Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. ‘Yan uwa, kwana biyu, muna nan lafiya ƙalau, muna roƙon Allah ta'ala ya mana, Allah ya zauna da digadiginmu akan gaskiya, ya mana rahama, ya yaye mana dukkanin damuwanmu. Waɗannan fitintunu da suke damun mu suke kunno kai, ya Allah ka mana maganin shi, ya Allah ka tsaida imanin mu, ka kare mu daga dukkanin sharri. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians baki ɗaya, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau na taho da lacca na guda mai taken "Dama bata ƙare ba". ‘Yan uwa, dama bata ƙare ba, saboda da ita rayuwa da kake ganin ta tana da tsawo, kuma damuwa ba ta sa a mutu. Amma in aka yi haƙuri, Ubangiji ta'ala yana da magani. Na yi voice a baya, yaƙi noman sarki, last voice ina da na yau kusan kwana 8 ko 9 zuwa 10, sai ya kasance mura ta sani a gaba. To amma insha Allahu na samu sauƙi. Muryar ne ba ta fita, shi yasa na yi shiru har sai da na samu na ɗan ji dama. Allah ya mana. A wannan bayanai da na ɗauko na topic ɗina na rikicin kuɗi, wanda nake faɗa ma mutanenmu dama bata ƙare ba. In dai za ka buga da rai da rabo, lokacin ka zai yi, kai ma za ka samu wannan daman. Mutane sun kasa fahimtar cewa nan kusa kusa Bahaushe wani karin magana yake cewa wacce ba ta da gashin wance bai kamata ta ce za ta yi kitson wance ba. Muhallin shahid ɗan maganan yana tabbatar maka da cewa kowa yana da destiny shi, kuma kowa yana da lokacin da arzikinsa zai zo masa. Kar ka ga dan wancan ya yi, kai ba ka yi ba, ka yi tunanin yaushe naka. Allah ya fi ka sanin right time, duk lokacin da Allah zai maka wannan naka arzikin. So dama ba ta ƙarewa sai ranar da ka tsinci kanka a kushewa. Dama don cewa da rayuwa, to insha Allahu dama tana gare ka har in kana da rabo. So Allah ya datar da mu. Jama'a, Pi Network, Pi Network, Pi Network, Pi Network, yaƙi noman sarki. Ɗaya daga cikin abin da zan fitar muku da shi shine cewa mafi yawancin mutane su koma su duba, su dinga duba waɗanda ba a ba su KYC ba, su dinga dubawa ta cikin Pi browsing su wajen KYC port ɗin. Wasu an ba su baya buga wannan timing yanzu har lokacin ya ƙure suna tunanin ba a ba su ba, kuma baya yin pop-up sometimes yanzu. So in har lokacin ka ya cinye ba ka yi ba, daga bayan ka duba za ka ga ko kai an yi forfeiting Pi ɗinka. Don haka ya faru ɗazu da wani bawan Allah, shine na ce bari na sanar ma da mutane, saboda da Allah mutane su dinga bibiya. Abu na biyu kuma, na yi ma mutane bayani a baya a game da Pi a February in ban manta ba, almost a year yanzu. Nake faɗa ma mutane cewa muna jarabawa ne. Waɗanda za su ci jarabawan ya kamata su duƙufa wajen bincike. Wato ina yawan faɗa muku cewa in kana bincike ko za ka haƙura da bugun zuciya. You understand? Na sanar ma da mutane, more especially ɗalibai na Pioneers Academy and GCV Promoters. Na faɗa musu cewa ko da ni ne na kawo muku abu, ku je ku bincika. Akwai abin da maybe na yi skipping ban faɗa ba, amma in kuka yi bincike za ku ga abin da kanku. Maybe ma ku fi ni fahimtar abin. Wannan fage ne na ilimi. Yanzu in ka ɗauki Pi Network, kamar yadda muke ta magana for the past decade akan GCV. GCV mutane sun ɗauka cewa is just a price. Nake nunar ma da mutane a'a, is a creating of value collectively ga mutane da suka yarda. But amma me yasa sai ya zama measurement ne? Shi baya deriving kanshi on US dollar, baya deriving kanshi on Nigerian currency, baya deriving kanshi on riyals, baya deriving kanshi on pounds, baya deriving kanshi on CFA. It's just a measure of value. Na daɗe ina cewa mutane ku yi bincike akan haka. Kuma at the end of the day na ce yes, ga Pi a exchange. Quite understood, haka ne. Ga shi a exchange ɗin. But amma tunanina da tunaninka da hankalina da hankalinka ya kamata ya yi maka zube ban ƙwarya based on your own knowledge and perspective. Ka duba ka kalli cewa yes, ga Pi a exchange. But amma in a nature of currency, in aka ce smart contract has been deployed, sai ka ga farashin Pi, kamar yadda nake faɗa ma mutane, time with that number a cikin Pi browser ka. Sai nake ce ma mutanen mu ba a je ba. So ku bi, ku yi haƙuri, ku daina kai Pi ɗinku cikin exchange. Wato na sami kiraye-kirayen waya ga mutane wasu mafi yawanci na ji daɗin Abin da suka faɗa min. Malam Abubakar Sadiq, kana ɗaya daga cikin waɗanda muke jin kunya gaskiya. Sai na ce to na gode. Amma an buɗe Pi? Sai na ce ba buɗe Pi ba. Experiment ne ga waɗanda suke neman kuɗin wuri. Saboda ya yi driving with their cut off da suka yi cewa they cut it down that if you are looking for quick money, go somewhere else or go elsewhere. So yanzu waɗanda suke buƙatar quick money ɗin ya shigo. Gab sai na fito sai na yi mana bayani, nake cewa ‘yan uwa, mu kori yunwa da yunwa. Sai na ce da yunwa ake koran yunwa. Sim na yi ne saboda mutanenmu da shi call their attentions saboda su I should call their attention saboda su fahimci what I was trying to perspective for them. Musu demonstrating ta yadda za su iya fahimtar abin with their own idea of knowledge. So wasu suka gane, wasu kuma they still believe. Take their precious Pi, mine Pi that you have been suffered during all this time for 6 years to an exchange that worth nothing. Ka kai shi inda bai ko da biredi ba zai siyan maka ba. So but amma me za ka iya faɗa ma mutane ne abu, amma ba za ka iya cewa you control them ba. It's only few maybe they believe to understand. Wasu daga ciki ne Ubangiji Ta'ala yake ba su nazarin tunani da hankali ta yadda za su fahimci abin, ta yadda za su gane. To yanzu Pi ɗin yana exchange. Aka fito aka nunar da cewa ai in mutane suna siyan Pi ɗin zai tashi. Na ce manipulation ɗin kasuwar ba za ta bari ya tashi ba. Sai nake ce ma mutane Pi ya girmi demand and supply. In kana kallon old modern system of cryptocurrency based on traditions, za ka kalli yana buƙatar demand and supply. In aka yi supply ɗin shi da yawa a kasuwa, just of nature of in economics ne. Anything that been has more supply in the market, za ka samu yana reducing value saboda wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, yana karyewa. So in ya kasance kuma ana neman shi fa, mutane za su dinga sami kuɗi kuma saboda ana buƙata ana siya a haka. Sai nake ce ma mutanen Pi is beyond that. But amma me sai muka ɗauki kanmu sai muka ɗora shi akan wani turba guda ɗaya wanda zan yi mana bayani a kan shi yanzu, shine ake kira the word of English ake kiran shi da imagination. Let me demonstrate it for you. Bari in fasa muku yadda imagination yake, inda za ka gane kana yi, ina yi, kina yi, tana yi. Imagination abu ne wanda yake ɗaukar a tunanina, you are imagining something. Misali yanzu baka kasuwanci ko baka da sana'an hannu ko baka, sai ka ga kana imagining za ka gina gida, kana imagining za ka sai mota, kana imagining za ka je aikin hajji, kana imagining. So with that full of imagination ɗin da kake yi, sai ka ɗauki shekaru har yanzu kana wannan imagining ɗin. You understand? So aiki ake yi. Shi yasa na ce maka dama ba ta ƙare ba. Still we have damarmaki a hannunmu. So we should forget about all those kind of imaginations of traditional modern cryptocurrencies da muka ɗora kanmu a kai, we went into Web3 era. Think of your idea, design yourself, make a plan. So sai mafi yawancin mutane suke expecting za su wayi gari su ga Pi ya tashi a GCV, a exchange. Na ce ba zai yiwu ba. So with time goes on da aka zo ake ta magana, sai na ce Pi Network ake ta cewa ai Pi Network su suke tura Pi exchange. Na ce ba su ba ne, saboda they have cut it down for you. Sun ce maka ba su yi ICO ba, ba su yi pre-selling ba, ba su kaza ba, su kaza ba, su IOU ba, su duka ba su ba. What they told you, they have never sold Pi. But among at the long run sai suka ce Pi has an endless possibilities. Endless possibilities. Duk abin da kake tsammani sun ce yana da endless, baya ƙarewa. Possibilities ɗin da zai zama abubuwa mabambanta yana nan ya taru. Da aka dawo sai suka ce Pi is non-conformist. Pi non-conformist ne wanda kai da ni ba za mu iya fahimtar inda ya dosa ba. Sai na ce mana to tunda sun faɗa haka, sai na ce to hakin sama sai me? Sai raƙumi ko? To tunda hakin sama sai raƙumi, me ya kamata mu tunda mu wuyan mu bayi da tsawo? Mu tsaya a ƙasa. Abinda raƙumin ya karkaɓo zai zo ya tadda mu. Da karo karo Bahaushe ya ce giwa ti mene ta nama. Abin da ya kamata mu yi kenan. So God so kind, abubuwa yanzu gashi sun bayyana. Duk abubuwan da suka tafi a baya yanzu wanda na fito muka sanar da mutane, mentoci masu albarka suka yi ta bayani a kai. Yanzu ya kamata mutanenmu su gani. Pi Network yana tafiya da abubuwa guda da yawa. Is uncountable. Amma ba ku manta ba, a farkon na faɗa muku cewa abubuwa guda uku za su iya bayyana lokacin da Pi Network ɗin zai zo.
Kuma sai nake cewa to ya za mu iya kare kanmu? Na farko, in ba mu shiga ba dama haka suke buƙata saboda mu zama bayi. In muka shiga kuma, ya za mu iya controlling kanmu kada kuma mu zama mene, mu yi bauta sannan kuma mu bar Allahnmu? Sai na ce to Bayahudi yana da wani abu da yake da shi wanda har na mai voice mai taken kisan gwani, in ba ku manta ba. Da na tashi daga baya bayan na yi kisan gwani, sai nake ji muku voice mai taken duniya mai dalla dalla. Duk saboda me? Mutanenmu su fahimci abin su gane. Sai na ce to kada ya kasance mun zama jani talau. Har topic na yi guda akan jani talau. Na dawo baya nake ce ma pioneers ɗinmu ya kamata mu zama arautaki, mu yi ƙoƙari mu kama zafi saboda yau da kullum. Tun kafin ma a shigo wannan zafin, saboda yanzu a wancan lokacin ma ba a ci gaba da draining ɗin kuɗin jama'a ba. Mutane are becoming worse in life, poverty, everything, starve duka. Yanzu is more worse than lokacin. Ina fira da wani bawan Allah ɗazu yake ce min shi yanzu yana jiran second migration ɗin shi ne na Pi, kuma yana da shi da yawa, yana da shi da yawa. Amma ya siyar duka, yana jiran second migration. Ya ce ba mamaki any moment za ka iya ganin second migration ɗin a wayanka. Ban ƙara ce mai ƙala ba. So yanzu how are you going to see it? Ta ya za mu iya kallon abin mu tafi? Sai nake cewa to yanzu mu ɗauki tunanin hankalinmu mu ɗora shi a kan faifai. Har in ya kasance za a iya kai Pi Network kotu akan an sa kuɗi an siye shi in due time saboda ya bada profit, bai bayar ba. Me ya kamata kai ka fahimta? Sun aje wani experiment ne na jama'a saboda mutane su fahimci abin da yake faruwa. To wa ya sa mai liquidity kenan? Investors. So me suke yi? Suna cire liquidity su. To zai tashi tunda ba daga kotun ba ne? Yana ce har in ya kasance Pi Network is running under this, wallahi project ɗin ba zai kai ba. Saboda bayan da za a yi project ɗin da ake tunani zai kai a 0.1 sannan ka ce kana demanding wani abu a cikin ecosystem ɗinsu da zai iya riƙe ka, you are going nowhere. So yana buƙatar mene? Value. Just for mene? Kasuwar ta tsaya. Kasuwar te mene? Ta tsaya. Da suka gani sai suka ce to in ka duba historical data na Pi Network, ita ke take da largest community users da aka yi onboarding ɗinsu on data with verified KYC mutum miliyan 60. Duk duniya ba wannan base ɗin. So me kasuwa take buƙata? Yawan mutane. Mawaƙin nan ya ce yawan mutane su ne kasuwa. Ku raba mu da tarin rumfuna. Duk yanda ya kasance ga tarin rumfa kasuwar ba ta ci, me amfanin kasuwar? Ba ta da amfani. Ba wanda zai je gurin ya ce goes there for him to purchase abin da yake so ya siya. Da aka tashi sai aka created DEX. Sai mutane suka ga an sa liquidity. Na samu mentors da dama waɗanda suke ta ganin to an ce Pi ba za a sa gashi yanzu yana buƙatar liquidity, sai ne ta dariya. Har yanzu ban yi magana ba, amma I will say it night right now for people to understand me liquidity yake buƙata. Shin liquidity yana buƙatar US dollar ne, ko liquidity yana buƙatar Ethereum ne, ko liquidity yana buƙatar Bitcoin ne? A'a, shi Pi ɗin fa shine liquidity of itself saboda is an what? Is a measure of an account. Unit of what? Value. So har in kai da za ka iya creating tokens akan Pi DEX, ka yi tunani tokens ɗinka zai fi Pi tsada, to kuma me za ka nemo ka sa ma token ɗinka liquidity da zai yi backing ɗin wannan tokens ɗin naka? Assignment ne. So Pi, ka yi haƙuri. G7 nan is on track. Ka gane? Yanzu in ka ɗan fita baya kaɗan, za ka koma ka ga mutane suna neman Pi amma kuma wanda ba exchange ba. Yanzu for example kamar Wood Lightyear, ya san exchange, ya san Pi exchange, ya gan shi a exchange, amma a Twitter za ka je yana cewa "DM me if you want to sell your Pi." Kai mishi magana in kana son ka siyar da Pi. Me yasa yake siya a hannun na wallet ɗin mutane? Abin da ya kamata ka maka. Me yasa ake buƙatan Pi ɗin da yake wallet wanda bai je exchange ba? Me yasa waɗannan influencers ɗin suke buƙatan shi? Wasu suka ga Pi ɗinka ne na wallet wanda bai je exchange ba ma har kuɗi suke ƙara ma akan farashin da yake exchange ɗin. Why? Because saboda bai da wannan AI tracker ɗin, sannan ba wannan API code ɗin a kan shi. Just like a P2P ne. Ka gane? To shi ne zai representing maka wannan value ɗin. So amma har in sun yarda suna buƙatan Pi ɗin da yake wallet, to sun yarda akwai dual value kenan. To amma akan dual value ɗin ake ta magana. So in ya kasance Pi ba za su iya driving wannan abin ba, there is a big problem. Saboda the project ɗin and other relative things ɗin Za a koma kamar yadda ake ji na capitalism, tunda sun ce suna so su eliminating intermediaries. No intermediation between you and the buyer ne kawai, ba dillali. Shi sa ake building ecosystem. Abinda ka gani ya maka with SDK, software development kits and other things for more what security, ka samu natsuwa a yanda kake tafiyarwa. So ina ba ma 'yan uwa shawara a game da Pi Network, ku riƙe kayanku. Babana ya ce wanda zai mutu yau ba zai mutu gobe ba, yau ɗin nan ne za ka mutu, saboda a yau ne kwanan ka ya ƙare. Duk lokacin da ka kai yanzu baka taɓa wallet ɗinka ba ko baka yi making any transactions ba, you understand? Kar ka yadda ka ce za ka yi making one transaction, ko da kuwa na GCV ne, kawai ka bari. Saboda an riga an kawo kan gaba, an riga an taru a bakin ƙofa, an sa makullin, kawai buɗewa ake jira a yi. Pi ɗin ne, Pi ɗin ne. Saboda 'yan uwa, yanzu mu ba yara ba ne, mun mallaki hankalin kanmu. We understand so many things. So kada ka je ka ce wai ko ka waye gari ka tashi da safe, ka ga an yi synchronizing ɗin wallet ɗinka ta juya maka manyan kuɗaɗe, ka ɓage da ihu ka je ka dinga ba mutane labari. Already in Pi ya bayyana kowa sai ya sani a duniya. But amma you should know your stand. Ka san inda ka tsaya, tunaninka, bayananka, su waye a ma'amalanka. Saboda me? Saboda security reasons. You understand? So bankuna da yawa suna ta upgrading, suna integration. No, they are knocking on the door. Saboda ana tara mutane ne a wani guri wanda suna buƙatar su zo wannan gurin. Shi yasa suke buɗe digital banking system based on internet banking. Wanda shi ma ya kamata mutanen mu su kalla sosai su gani. Just of recent, Vitalik ya gargaɗi mutane akan crypto. Ya ce musu mene? Vitalik warns of a crypto doomsday scenario. Yana jan kunnen mutane akan yanayin da za a faɗa yanayin mummuna wata rana akan abin da yake nema ya shigo ta gefen cryptocurrency. Me yake so ya faɗa ma mutane? Vitalik Buterin says his greatest fear is if crypto becomes just a speculation with no real applications. Har in ya kasance kawai harkan crypto speculation ne, wane ya ji ga wane ne, bakan damiyan ba ma guje. Aka siya coins ɗin nan yana da kyau. Na duba shi zai iya tashi kai kaza, ya ce to an kaɗe. An mene an kaɗe. Dama traditional currency akwai abin da yake tafiya da sai an ɗan yi maganganu a kai, shi yasa suke ba ma influencers kuɗi a zuwa cika Twitter a yi ta maganganu, a yi ta rubutu, yana ɗaga coin gaskiya. To amma yanzu ana so a fito da asalin real value ɗin da zai riƙe tafiyar na tsawon zango. Sai ce he wants that if people only gambling. Shi yana ɗaukan man mutane kawai ban san me za su yi da kuɗi ba, kaman kawai suna zuwa sa kuɗinsu ne saboda zai tashi. Sai ce this industry will die. Ina mai tabbatar muku da wannan harkar na exchange da other industries na harkar crypto zai mutu. Sai ce to avoid that, har in ana so a guje ma wancan gefen, sai ce he says we must build real value. Sai mun ƙirƙira asalin daraja don girman Allah. Me yi ma kanmu adalci? Me Pi suke ƙirƙira? Me Magarya Alkhairi take ƙirƙira? Me yi ma kanmu adalci? Wannan masani ne fa. To amma kuma me ya aka ya gane hakan? Saboda malamin da ya karantar da shi ya ga inda ya bi. Tsoro ya kama shi ya fito yake faɗa ma mutane ga su ma abin da ya kamata su yi. A ciki sai yake cewa to menene True DAO, Decentralized Autonomous dApps. Hmm? DApps me ake nufi? Most of the applications, decentralized application of the ecosystems with real use, sannan ya kasance akwai waɗanda za su yi amfani a ciki. Mutane da yawa wanda suke jira yanzu duk a gaggauce muke. Jira muke kawai a buɗe mana dApps ɗin nan mu shiga mu ɗan yi bidiri barada kaɗan. You understand? And more open to decentralized economic finance. You understand? So me ya faɗa wa mutane? Kaga ya kamata mutane su fahimci haka. CZ mai Binance shi ma ya cutting same kusan similarities of this. Ya ce time yana zuwa wanda ba kowane project ba ne za ka siya ka riƙe. Akwai project ɗin da ko ka siye shi ka riƙe a portfolio ka kawai za ka yi ta dakon shi ne. Ya ce but there are some project ɗin kuma da za ka siya har in suna da strong visions with a great ecosystem, at the end of the day za ka ga he move beyond expectations. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutanen mu su kalla, su dawo da hankalinsu kusa da su, su dawo saboda kayan nama baya kashe kura. Kayan nama baya mene? Bai kashe kura.
Kuma ruwa cikin cokali, Bahaushe ce ya ishi mai hankali ya yi wanka. Ya ishe ka kai wanka. Duk abin da muke buƙata sanity ne. Ta ya za mu iya scaling duka tsallake? Yanzu abu guda biyu zuwa uku. Sidra, Magaryar Alkhairi, in ka tashi za ka yi swapping sai ka sa mene? Sai an yi biometrics liveness ɗin fuskanka. So akan tafiya yanzu in ka kalli Sidra a Islamic finance ne. Amma za ka ɗauke su ne ka ce su ma suna amfani da idea of technology based on mark of the beast na digital ID? A'a, sun yi ne saboda zamani ne ya zo ya tadda mu. Amma in ka kalli abin ai mark of the beast ne, digital ID ne, is a way creation of a new world order ne. Ba zan ko fahimta ba. Mun amma Sidra za ta je ta bi layin da dole za ta create new world order ne? A'a, ta bi ne saboda menene? Zamani ne ya zo for them to scale through the KYC process. And what KYC mean? Know your customer. Kawai su san waye customer ka saboda su samu karbuwa akan in baka shiga ba wata sa'in ka yi amfani da damar don ka kare kanka, to za a zo a ci ka da yaƙin a gidanka. Ai ba zai yiwu ba me ko? To kana yi. Yanzu Pi Network ɗin nan da kake gani, transfer in za ka yi sai ka sa fuskanka. Yanzu za ka buɗe wallet ɗinka, me kake sa? Thumbprint. This is the digital ID. Nan gaba kaɗan Pi Network in za ka yi transfer sai sun yi biometric ɗin fuskanka with a liveness. Already ma muna yin liveness ɗin juya kanka, karkata shi daga wuyanka. You understand? Just to save your data, to know who are they dealing with. So a shine mark of the beast akan tafiyar da ake ta yi na digital ID da ake ta gaya mutane kada su yadda. Na samu wani bature da yake cewa yana ba mu mutane shawara, yana ba su shawara da su yi ƙoƙari su koma su samu Bible ɗinsu su riƙe. Saboda su kansu sun tabbatar da abin da waɗannan Yahudawan suke a duniya satanic movement ne. You understand? So wallahi ‘yan uwa, ina ƙara faɗa mana Magarya da Sidra mu riƙe ta mu ci gaba da haƙuri. Kamar diren aradu ne, na sha faɗa muku any moment za ka iya ganin Sidra, any moment za ka iya ganin Pi. Daga yanzu any moment za ka iya gani. Amma ba su spying specific dates ɗinsu ko suka yi spacing specific date da mutane za su amfana da abin ko a faɗa musu date ɗin ba, saboda akwai hackers. So wannan yana da kyau mu ƙara da wanka saboda dama ba ta ƙare ba. Still muna da ita. So mu utilizing amfanin mu yi duka kuma mu yi bincike, we should seek knowledge about it. Saboda GLT ɗin nan da ka gani, Global Liquidity Tokens, akwai abubuwa da yawa da yawa wanda mutanenmu suna kallo ya kamata su gane ya zama mana abin da muke shiga ciki kuma mu shiga. Yanzu Turkish in ka ga yadda suke mining Pi, Thailand suna da musulmai amma look what they are doing. Ka kalli Indonesia, you understand? Suna da musulmai amma zamani ne ya zo ya tadda mu wanda in ma ba mu shiga ba ba za su jira mu ba. Kuma they are going to make use of us at the end of the day. Saboda su waɗannan mutanen da kake ganin su, they are satanic. Already they are satan, they are devils. Shi yasa suke ta amfani da nombobi kala-kala 13, 6, 14. You understand? So Allah ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri. Amma ina kallon mutanenmu, yana da kyau mu kakkaɓe files, files, apps, apps ɗinmu na Pi. Mu gwaggwada passphrase ɗinmu mu tabbatar da yana yi. Mu rubuta shi a takarda shi security ne good place ne good place saboda Pi yana da unit of value. Za ka waye gari ka ga duk waɗannan manyan-manyan resources ɗin da suke duniya za ka gan su a kan Pi. Kamar yadda ka gani yake in ka shiga ledger ɗin ecosystem ɗin Sidra kake ganin abubuwa da yawa. So kamar ni. So ‘yan uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya mana albarka, ya ma rayuwar mu albarka, ya kuma datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin. Ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.